Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bai iya ce mata komai ba don ta samu gaba ɗaya ranshi a jagule yake. Da ƙyar ya iya buɗe jajayen idon shi ya sauke a kanta. Jikin shi tamkar an masa duka yake ji a lokacin. Da maganganun mama sun ɗan taɓa mai zuciya amma bai da yanda zai yi. Da ƙyar ya iya buɗe bakin shi ya ce mata, amma yanzu kin san cewa ba ke kaɗai ba ce ba ko? Dole ku biyu zan ba wa kowa ta yi abin da za ta yi da nata. Na kuma faɗa miki cewa ba na son rashin haɗin kai a cikin gidana. Tambaya ta yi cikin nuna damuwa tana cewa yanzu dan na ce ina son sayen 'yan kayayyakin amfani na shine za ka ce a tare za ka saya mana? Da kai mata kayan aure ni ka yi min ne ko tunawa da ni ba ka yi ba? Dariyar takaici ne Yaya Abubakar ya ɗan sauke yana mata wani irin kallo. Ya ce ni naira 5 ɗina bai shiga cikin wannan auren ba, idan ma har kina tuhuma ne to ban yi wa Amina ko ƙyalle ba tukun. Iyayenta ne suka yi mata komai da kike gani. Sai na samu lokaci zan mata nawa. Wani kallo ne ta watso mai tana cewa za ka yi mana dai. Ni ma irin kayan mutan da kai min. Ya ce ba dai na yi miki ba a da ɗin. Don haka ki bani wuri in huta please. Idan na sauko za mu yi magana anjima. Cikin fisgar jiki ta bar ɗakin tana ‘yan maganganu ciki-ciki. Shiri suka yi sosai irin shiga ta mai firgitar da mata. Da ganinsu ka ga ‘yan matan birni irin classic ladies ɗin nan. Su uku ne a cikin tafiyar ƙasaita suke tafe. Su uku ne a cikin tafiyar ƙasaita suke tafe. Ganin cewa yamma ta yi ya sa ni yin kwalliya kamar yadda na saba tun zuwa na. Cikin wani dogon riga mutanen ƙasar Mali. Tsarabar da Yaya ya siyo mana na barka da Juma'a nake ɗan lakata da abincin shi a falon. Ina zaune a saman kujera ni kaɗai a falo saboda Yaya Abubakar tun bayan tafiyar baƙinmu da ya je sallar la'asar ya shige ɗaki bai fito ba har yanzu. Ita kuma su Sadiya tun shiga sallamarta mun same ta zaune tana waya. A nan ta bar mu tsaye ni da Maman Hanifa da ta je yi mata sallama. Har sai da muka ji muka yi mata sai anjima muka fita ɗakin. Har sai da muka gaji muka yi mata sai anjima muka fita daga ɗakin. Gyara zama na yi don in ji daɗin shan ice cream ɗina. Sai mutane kawai na gani a falon cikin wani irin shiga na tantiran matan zamani. Da mamaki nake kallon su duk da dai ba wai na san mutanen da masu gidan ke hulɗa da su ba ne. Cikin sakin fuska da taron baƙo nake musu sannu da zuwa. Sai wani taunar cingom suke yi suna min wani irin kallon ƙurilla mai ɗauke da tsana da kuma kishi mai zafi a idanuwansu. Kujera nake nuna musu still cikin sakin fuska ina cewa bismillah ku zauna. Duk da falon a tsaftace yake amma sai nuna kamar suna jin ƙazantar mu ne. Ruwan gora na ɗauko musu a cikin firij masu sanyi na ɗaura a saman tiren silver golden. Ke ce amaryar gidan ko? Ban ba su amsa ba sai 'yar murmushin da na yi kawai. Ina wuni na ce musu a lokacin da na koma saman ɗaya daga cikin kujerun falon. A lokacin ne ɗayarsu ke ce min mai gidan ko yana ciki? A cikin sakin fuska na ce musu i yana ciki. Ok, yi mana sallama da shi please. Na ce to. A cikin rashin nuna ko in kula don dai ban ga abin da yayana zai yi da irin waɗannan ba. Ina tashi gaba ɗayan suka bi bayana da kallo. Ban ko yi nisa da su ba suka fara zance a kaina very young. Bari ke dai wannan na kusa haihuwar ta ma ai. Lallai ashe akwai aiki. Hadi wacce bata ce musu komai ba ne sai yanzu ta ce amma da alamar yarinyar simple ce. A hankali na tura ƙofar ɗakin tun daga ƙofa. Na hango shi a kwance rigingine saman gadon shi, hannun shi dafe da goshin shi zuwa fuskar shi. Idon shi suna a lumshe tamkar mai barci a lokacin. Ganin yanayin kwanciyar shi ya sa ni juyawa don in sanar masu cewa yana barci. Juyawa na yi don in koma falon. Mina, na ji ya faɗa cikin wani irin murya mai yanayin kasala. Saurin juyawa na yi ina kallon shi still yana kwance kamar yadda na same shi da farko. Cikin ɗan daurewa tare da ɗan nuna ɗan ruɗewa nake cewa baƙi ne a falo suke jiran ka.
Sai a lokacin ya sauke hannunsa a saman ƙirjin shi. Ya sako min idon shi da suka yi mai jawur lokaci guda, fuskar shi ɗauke da mamaki yake tambaya ta, waye ya zo? Kaina a duƙe nake cewa wasu mata ne su uku suka zo. Mata kuma? Ya tambaya cikin mamaki, na ɗaga kai a hankali alamar i. Tashi ya daga kwancen da yake. Ya ɗan yi tsaki da alamar an takura mishi da juyawa na zuwa falon. Yana bayana cikin taku irin na gajiya. Maɓallin rigar shi ta sama a ɗan buɗe take. Fuskar shi a ɗan yamutse. Ganin irin yanayin da Yaya Abubakar ya fito, ni kuma ina ta gaban shi. Muna saukowa daga step ɗin. A take Salawatu ta ayyana wa zuciyarta cewa shiga ɗakin gurin yayana har mun yi wani abu da shi. A cikin mamaki yake kallon su tun yana saman step ɗin. Da ‘yar fara'a ɗauke a fuskokinsu daga shi har su ya ce musu surprise visiting. Dariya suka kama yi a tare suna cewa muna zancen za mu zo har gida mu yi maka murna. Ba mu samu time ba. Shi ne yau dai muka ce bari mu rako madam ta zo har gida mu yi maka murna, biyu kenan ko? Ga amarya ga kuma ƙarin girma.
Murmushi na ga yayi ya yi don jin daɗin abin da suka ce mai. Inda nake tsaye ɗan nesa kaɗan da su ina ƙoƙarin kau da remote ɗin da ke saman wani kujera. Yaya Abubakar ya ce min, Mina, ki zo ku gaisa da next amaryata. A zaton su zan yi wani sad reaction ko shock, amma sai suka ga ina dariya da murnata. Na ce ashe antina ce ta zo gidan. Yaya Abubakar ya ce min zo ki zauna ku gaisa. Yana ƙoƙarin nuna min gefen saman kujerar da yake a sama. Ba musu, na zo na zauna. Da ‘yar fara'a na ina cewa ashe amaryar yayana ce ban sani ba. Mamaki na ba su sosai, ƙarama da ni wai na iya barkaɗan manyan mata. Kira Sadiya su gaisa. Yaya Abubakar ke bani umarni da haka. Miƙewa ne zuwa kiranta, inda suka ƙara bin bayana da kallo gaba ɗayansu, har mai gidan. Sauke idon shi ya da ajiyar zuciya, ya yi daidai a cikin na Salawa, wacce duk kishi ya turnuƙe ta a lokacin. Murmushi irin mai kashe jiki ya sakar mata. Ba ta san lokacin da ta mayar mai da irin murmushin ba. Bayan na faɗa mata cewa yaya ya ce ta zo su gaisa da baƙi a falo. Ina jin lokacin da ta yi tsaki alamar an dame ta fa. Na dawo falo ina cewa bari in ɗauko muku abinci ko? No, ki bar shi kawai, we are okay. Anty Sadiya ta fito fuska a ɗaure babu walwala kamar kullum. Ganin su ya sa ta ƙara ɗaure fuska tana cewa au, ku ne ma? Shi ne ta ce wai baƙi? Sun gaisa sama-sama da ita suna mata wani kallon raini. Ba su wani daɗe ba suka ce za su tafi. Na ce tun yanzu? Ku kuwa ai da kun bari sai ɗan anjima. Kuɗi Lubna ta ɗebo daga cikin jakarta tana cewa to amarya ga shi, ki yi haƙuri da su ba yawa. Mun sayi baki dai ko? Gaskiya ba zan karɓa ba, na ce ai. Ko zuwan da kuka yi ya wadatar. Dan mun gode gaskiya. Haba dai ki karɓa mana, kada ki raina please. Ko ba ki yi farin ciki da zuwan mu ba ne? A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Na faɗi a zuciyata na karɓa da bismillah. To wace ce antin nawa ne wai? Na tambaya a lokacin da suka miƙe tsaye don tafiya. Dariya suka yi ba tare da sun nuna min ita ba. Har ƙofar fita falo muka yi musu rakiya dukkanmu har mai gidan, wanda a tare suka fita waje da shi yana musu rakiya. A gurin da na sallame sallar magrib nake zaune ina addu'a. Tunani nake yi matan ɗazu da Yaya Abubakar ya kira da wai wacce zai aura. Wannan ai duk manyan mata ne. Babu tantama sun girme mu har shi. Dan babu wata sa'ar shi a ciki. Mamaki me ya gani a gurin da har ya ja shi haka. Na ja ‘yar tsaki na ce kai namiji. Ina cewa Anty Sadiya ta tsofe min ashe ga mamawo nan tana zaton shigowa. Gaskiya ni kan tawa ta same ni zama cikin manyan mata. Me zan gane a haka? Da wani me zan gane a nan? Da wanne zan ji ne wai? Allah ka kawo min ɗauki ya Allah.
Ban iya ko da motsawa ba daga inda nake zaune takure saboda damuwar da na shiga.
Kuɗin da suka bani yana zube saman gadona ina jiran mai gidan ya dawo in kai mai.
Dan na san cewa idan an maka alheri ta hanyar mutum to ya kamata ka ba shi sai in shi ya ce ba ya so. Da farko Anty Sadiya na so in ba kuɗin, amma sai na ga bayan rakiyar da muka yi masu ta wuce cikin part ɗinta da ƙarfi. To shi Yaya Abubakar bai ko ji nauyin faɗa mana cewa wai matar da zai aura ce haka ba. Muna zaune a falo da jiran kamar yadda ya umarce mu da yi duk dare. TV ke ta aiki inda da ni da anty idanuwanmu suna kan TV.
Yaya Abubakar yana daga duƙe saman laptop ɗin shi yana duba saƙonni ciki. 'Yan dubu-dubu ne guda 20 sabbi fil. Sai ƙamshin banki suke yi da na turare. A saman ɗan tebur ɗin da system ɗin Yaya yake na ajiye kuɗin a gefe. Da sauri ya ɗago kai yana ɗan kallo na. Na me kuma? Na ce kuɗin da suka ba mu ne ɗazun, to ai ke suka ba wa ba mu ba. Gefen da Anty Sadiya take zaune na ɗan waiga ina ƙoƙarin miƙa mata kuɗin. Ki bar shi kawai tunda ke suka kawo wa. Ban iya cewa komai ba don irin yadda na ga ta yadda fuskarta. Gefen kujerar da yake na ga ya fito da wasu kuɗi masu yawa a hannun shi. Duk lokacin a takure nake don dai ni wannan zaman falon ya zama min zaman takura gaskiya. Ƙirga kuɗi na ga yana yi sai da suka kai yadda yake so sai na ga ya miƙa wa Anty Sadiya. Sauran ya miƙo min yana cewa kowa ta sayi abin amfaninta da shi. Kuɗi ne masu yawa ko da ban ƙirga ba sai da na ji tsoro. Ya ɗan ƙara ɗago da fuskar shi yana cewa zan samu wani direban ya kai ku ku yi siyayya. Kuɗin nake kallo a hannuna na ƙara juya su cikin mamaki. Wai ni Minatu 'yar baba ke da wannan kuɗin da sunan nawa halak malak.
Tafiyar babu mahaifin Yaya Abubakar babu nawa mahaifin a ciki. Daga Baba Musa sai Baba Sha'aibu da Baba Hamza sai Baba Wada sai kuma Malam Jibril Ladan. Sai dai a hikima irin ta Malam Tsoho sai ya ce yayana Ibrahim ya zo a madadin babana. Wannan abin 'yan gidanmu ba su ji daɗin shi ba sosai. Saboda muna da ubannai da ba su zo mana da kuma manyan yayye da ba su zo ba. Amma shi ne za a ce wai Ibrahim ya zo bayan ga su su ma suna son zuwa. Mama Ladi a ranar kamar ta yi ihu don dai kawai an fi ƙarfinta ne. Don har aike ta wa ɗiyanta da ke aure a cikin gari mata su zo tana neman su. Cikin tashin hankali suka iso gidan don su a zaton su wani abu ne ya faru. Cikin muryar tashin hankali ta zayyana musu komai. Anty Safiya ce ta katse ta da cewa to mama dan iyaye maza sun tafi gurin Yaya Abubakar shine kuma abin tada hankali. Mama, irin wannan abin shine fa ake ƙara sa yaya bai da Mama, irin wannan abin shine fa ke ƙara sa yaya bai damu da kowa ba a cikin dangi. Ke, rufa min baki. Safiya, wani lokacin saboda irin halin rayuwarki, ke da Samira sai nake ganin kamar ba ni na shayar da ku ba. Idan da a asibiti na haife ku da sai in ce an canza min ku ne, don sam babu inda kuka biyo ni. Anty Samira wacce ke ta fama da lalurar cikinta ta ce mama, wannan zancen ma in har wani ya ji, ai kunya za mu ji. Duk mutumin da bai da ‘'yan uwa a duniya ai ba kowa ba ne ba. Shege ma yana da dangi balle mai iyaye haka kamar Yaya Abubakar. Wallahi da na san akan wannan magana aka kira ni wallahi da ban zo ba. In kin hana yaya ya turo wa iyayenmu alheri, ai ita Sadiya na ga tana aiko wa nata ‘'yan uwan, kuma suna zuwa su ma su ci arziki su dawo. Me yasa baki hana su ba? Sai kaɗan daga cikin yaran nata ne suka ɗan mara mata baya da cewa wai har da Ibrahim shi. Lallai yanzu sun samu guri kenan. In dai Sadiya ne ai Aminatu bata ga gidan zama ba. Don wallahi turo ta waje za ta yi. Wannan za ta iya zama da kishiya ne? Ba su dai gane komai ba tunda ba za su iya hana abin da Malam Tsoho ya ƙulla ba don ba wuri. Don shi baya wasan jika da kaka da yara sai in ya so hakan. Tashi duk jikina yana mun ciwo saboda yadda yayana ya tafiyar da ni a gado daren jiya. Abin bai misaltuwa. Don har tsoro ya bani irin yadda na ga ya koma kamar wani tsohon direban da ya samu sabuwar mota. Sam yau ban da kuzari a jikina. Hakan ne ya sa ni ɗan kwantawa. A gurin da na yi sallar asuba a nan barci mai nauyi ya ɗauke ni. Bayan su Baba sun kamo hanya ne Baba Wada ya bugo mai waya cewa ga su a hanya. Bai so zuwansu ba a cikin ranshi don mutum ne wanda baya son takura ko kaɗan. Kuma bai saba da irin haka ba ka yi baƙi su zo maka da yawa. Ya yi tunanin to zuwansu me zai ƙare shi da shi? In ma murna ne ai sun mashi a waya ya isa ko? Kai Malam Tsoho ba dai rigima ba. Yanzun haka shi ya ɗaukar masu shatar mota, ya san da kuɗin shi. Malam, Malam ya ce a cikin zuciyar shi wannan tsoho da ya yi ilimin zamani da ba a san yaya zai yi ba don wayo da hikima. Lumshe idon shi ya yi tare da ɗan murmusawa don tunawa da Mina a daren jiya.
Bai taɓa samun daren da ya raya cikin jin daɗi da walwala ba irin daren jiya a ɗakin shi da Minatu. Gaskiya Malam Tsoho ba ƙaramin gudunmawar rayuwa ya mishi ba a nan. Dan zaman yarinyar nan a cikinsa a iya kwanakin da ta yi a tare da su, ya sa shi gane cewa mace wani rahama ne ga ɗa namiji sosai. Yarinyar na da wani baiwa na ban mamaki a tare da ita sosai. Ɗan rufe idon shi ya yi ya ƙara yi yana tuno abubuwa a kanta da dama. Barci ne ya awon gaba da shi a cikin irin tunanin da yake ba tare da ya sani ba. Dan shi ma yana jin gaɓoɓin shi ba laka a lokacin, yana buƙatar ɗan maimaita barcin. Ya kai ɗan wani lokaci yana barcin shi hankali a kwance ya farka, ganin irin har zuwa lokacin safiya ne ya sa shi miƙewa. Su biyar ne cir suka kamo hanya tare da tsaraba irin kayan amfaninmu na gargajiya daga gurin mahaifana da Malam Tsoho. Sai dai duk gaba ɗayansu a motar sai tsammani suke yi idan sun zo gidan Yaya Abubakar su same ni a rakuɓe gefe guda ko kuma a cikin rashin walwala da kuma rashin sakin jiki. Don a cikinsu babu mai so na, duk so suke in koma abin tausayi. Babu dai irin zancen da ba su sawa a zukatansu ba a kaina, saboda a ganin su ban kai matsayin da zan zauna a cikin jin daɗi gidan ɗan uwan nawa ba. Ina farkawa na ga rana ya yi sosai a lokacin. Abin da ya sa ban damu ba saboda yau ya kasance weekend ne. Babu zancen zuwa aiki a gurin Yaya Abubakar sai dai idan yana da wani uzuri a can ɗin. Wanka na shiga, bayan na fito ne na zauna na gyara jikina cikin wasu atamfa, zani da riga. Ina ƙoƙarin ɗaura ɗankwali ne Yaya ya shigo ɗakin yake ce min wai su Baba Musa suna hanya tare da sauran 'yan uwa. A yanda na fahimci fuskar shi, duk da dama rashin walwala ɗabi'ar shi ce haka. Amma na hango rashin jin daɗin hakan a tare da shi, sai kawai na ji ban ji daɗi ba. Dan dai na san cewa wannan tafiyar tunda nashi ne da wuya idan babu mahaifina a ciki. Kamar in tambaye shi sai kuma na share shi don in ga iya gudun ruwan shi. Ƙoƙarin fita yake yi daga ɗakin nawa. Na ce mai a hankali, don Allah yaya, ina son in ɗan shiga gidan Maman Biyu in ba da saƙo. Juyowa ya tare da ɗan tsira min ido kamar zai yi magana, sai kuma ya juya yana cewa kada ki daɗe please. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.